Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 21, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. Kada a manta, karatu na baya mun tsaya inda Abdin da tawagarsa suka gano wannan ɓoyayyiyar runduna wadda ta shigo cikin ƙasar Biyakis, kuma suke tattaunawa akan ina mafita. Idan Biyakis ta faɗi, in ji Zuwaira, me zai samu ƙarfin dauloli? Kullum dauloli masu mataki na ɗaya faɗuwa suke yi. Kwanan nan Biyakis ta karya Dikan. Babu abin da zai canza don Biyakis sun faɗi. Ina ganin ba karya dauloli na nata suka zo yi ba. Abdin ya gyaɗa kai ya ce, sai dai kuma idan akwai abin da ba mu sani ba akan Biyakis, wataƙila faɗuwar Biyakis za ta karya daulolin baki ɗaya. Ko kuma ba faɗuwar daular suke nema ba, wataƙila akwai wani abin da suke nema wanda mu ba mu sani ba. Ko kuma hanya ce ta biyo da su ba, in ji Daniyan. Da muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Juwaira ta girgiza kai. Anya kuwa, zuwa ina kenan? Daga ina za ka je? Daga nan ina za ka je? Idan ka yi yamma dazuka ne kawai. Idan kuma ka yi gabas Shuren ce. Kudu da arewa duka makarantun izza ne. Ɗakin ya ƙara yin shiru. Zai yi wuya su iya cakar wani abu ba tare da sun yi dogon bincike ba. Juwaira ta yi ajiyar zuciya ta kalli Abdin. Ko duk wannan yana cikin shirinka? Abdin ya yi dariya. Shirinsa shi ne ya ɗebe mutanen wannan ƙauyuka da garuruwa biyu da ke kan hanyarsa, sannan ya ƙarasa shekaru 250 ya ƙara girman garin Abd. Daga nan sai ya fuskanci daular Biyakis ta hanyar amfani da dabarun yaƙi da kuma yanayin fasaharsa zai tsorata Biyakis su yi tunanin dai ba ne shi, ta haka zai tursasa wa daular su dawo ƙarƙashinsa. Daga nan yana da tabbacin izzarsa za ta haura shekaru 1000. Wannan shi ne shirinsa. Ta yaya zai yi tunanin akwai runduna a ƙarƙashin ƙasa suna shigowa Biyakis a daidai wannan lokaci? A wannan rana babu wanda ya kawo musu hari. Tawagar da ke waje suka zauna a waje. Abdin bai ƙara karɓar saƙo a kan mutane sun shigo garin ba. To amma lokaci-lokaci za su ji hayaniya, idan suka leƙa ta taga sai su ga wata tawagar ce ta ƙaraso. Da mun zauna a garin Abd, da wataƙila wannan abin bai faru ba, ko? In ji wani saurayi matakin jemai. Zuwa yanzu dukkan tawagar sun fito da izzar fili. Wannan saurayi shine mutum na uku da Abdin ya gwada a lokacin da suke shigowa garin. A lokacin izzarsa tana mataki na 73, amma yanzu ta koma shekarun izza 400. Don tambayar, Juwaira kawai girgiza kai ta yi ba tare da ta buɗe ido ba, balle ma ta ba shi amsa. Shi ma Abdin bai ce komai ba. Yana so ya bayyana wa saurayin cewa har nan inda suke ciki duk garin Abdu ne, to amma ya fasa. Sai dai saɓanin Abdin da Juwaira, ragowar tawagar biye wa wannan saurayi suka yi suka kuma fara musu da shi. Kwana biyu cir suna zaune a cikin gidan ba tare da wani ya kawo musu ziyara ba. A rana ta uku aka buga musu ƙofa. Kai ka ce kwankwasawa ake. Abdin ya tashi da kansa ya je, Juwaira da Daniyani suna biye a bayansa. Faɗi sunanka da buƙatarka, in ji Abdin kafin ma ya buɗe ƙofar. Aka ɗan yi shiru kafin a amsa. Sunana Kene Nura daga Biyakis. Na zo ne domin na yi magana da shugabanku. Kene Nura? Abdin ya haɗe gira. Me ya kawo shugaban rundunar Biyakis nan? Shin sarkin ne ya turo ka? Duk inda nake ina kan umarnin sarkina, in ji murya. Bayan ɗan taƙi ta ci gaba. Zan ɗauka kai ne shugaban tawagarka. Me zai hana ba za ka yi min bayanin kanka ba? Ka fara da suna da asali da kuma abin da kake yi a nan. Sunana Ila Sanka, ɗan asalin daular Shuren ne. Na zo nan ƙasar taku domin cirani. Ila Sanka? Daga alamu muryar ba ta yadda da sunan ba. Abdin ya yi gyaran murya. Tunda na amsa maka tambayarka, yanzu lokaci na ne. Kuma dalilin Biyakis na tara runduna irin wannan su ɓoye ta a ƙarƙashin ƙasa. Na ga mutane daga ƙabilar Nanata, kuma na ga mutane masu amfani da baƙar izza suna sarrafa matattu. Shin me babbar daula mai mataki na shida za ta ce idan ta ji cewa ƙaramar daula mai mataki na ɗaya da ke ƙarƙashinta suna amfani da baƙar izza? Ko kana so ka gaya min Nanata sun haɗa kai da babbar daula mai mataki na shida da ke kula da Biyakis? Abdin ya san ya kama shi. Tsawon lokaci ba a ce komai ba. Ga dukkan alamu Kini Nura ko kuma ma kuma waye bai yi tsammanin Abdin zai san abubuwan da yawa haka ba. Yanzu ba za ka buɗe ƙofa mu yi magana ba, in ji murya. Abdin ya yi ‘yar dariya. Yanayin muryarka sai na ji kamar so kake yi na buɗe ka kawo min hari. Abdin yana magana yana hango fuskar mutumin tana yamutsewa. Ya taɓa ganin kwamandan sau ɗaya kacal a babban birnin Biyakis. To amma babu tabbas ko wannan mutumi shi ne ko kuma ma wani ne aka turo. Ba abin mamaki ba ne idan sun turo masa mutum-mutumi. Bayan ɗan lokaci takun sahun mutumin ya juya ya tafi. Abdin ya ajiye zuciya ya koma sama kan bene. Bayan awa guda tawagar mutum kusan 2,000 suka matso kusa suka zagaye gidan. Kwana biyu da suka wuce tawagar sun yi ta matsowa a hankali a hankali suna kuma bazuwa. A yanzu kuma za ka iya cewa sun zagaye gidan baki ɗaya. Wani mutum daga gaban tawagar haye kan aljanar dabba ya ɗaga masa hannu sama, nan take dukkan rundunar ta yi tsit. Ya yi magana da wani irin yare da Abdin bai sani ba. Yana rufe baki hare-hare suka fara sauka a kan gidan ta kowane ɓangare. Da wannan yaren Laruri take tura saƙo. Da wannan yaren Laruri take tura saƙo? In ji Abdin cikin tunani. Sai dai ko kaɗan babu wanda ya ji shi, hankalinsu yana kan hare-haren da ke tunkaro su suna ƙoƙarin kare kansu. Abdin kawai rufe ido ya yi ya jira hare-haren suka ƙaraso. Yana jin Juwaira tana kiran sunansa, sai dai bai samu damar amsawa ba domin kuwa shi ne ya fara mutuwa a cikin tawagar. Lokaci na gaba da ya buɗe ido yana cikin daji a tsaye. Ka mutu a hannun maƙiya, ka rasa izza wata 6, ka koma baya bayan gari ya ƙara girma, ka rasa izza shekara 60. Abdin ya ajiye zuciya. Haka yanayin neman izzarsa yake, zai yi gaba sannan ya yi baya. Har kullum shirinsa shi ne ya zama gaban da yake yi ta zo tafi bayan yawa. Yanzu ka lissafa yana da shekaru 186 kenan a cikin tsarin ruhinsa. Halin yanzu kuma dukkan mutanen da suka mutu sun dawo, sai dai kuma wanda ya amfani da ruhinsu wajen samar da fasahar takobinsa ba shi da hanyar gane adadinsu sai ya je garuruwan da kansa ya gani. Haka kuma Juwaira da sauran tawagarta su ma duk sun dawo. Kamar yadda tawagar Nanata su ma sun dawo suna ƙarƙashin ƙasa a halin yanzu, sai dai kuma wanda suka rasa ransu su ma ta hanyar fasahar Abdin wanda garin ya cinye kenan. Ko da wannan tunani ya zo masa sai ya yi firgigit ya ɗaga ƙafarsa ya kalli ƙasanta. Yana ji kamar wani zai kawo masa hari ta ƙasa a kowane lokaci. Hankali ya ture tunanin daga ransa. Abubuwa da dama sun faru a kurkukun da ta gabata, amma tabbas al'amarin ƙabilar Nanata ya fi kowanne jan hankali. Bayan ɗan tunani, ya juya ya nufi gabas, sai da ya tafi awa guda sannan ya tsaya. Daga inda yake yana iya hango gine-gine a nesa, alamun dai ya kusa da gari. A wajen ya tsaya ya fara haƙa ta hanyar amfani da sinadarin walƙiya. Cikin rabin awa ya yi haƙa mai nisan gaske, to amma har yanzu bai ga komai ba. Daga cikin ramin zuwa waje akwai nisan tafiyar rabin kilomita, to amma bai ga komai ba, kuma yanayin izzarsa bai ɗauko masa komai ba. Shin rundunar ba ta cikin ƙarƙashin ƙasa Ba ta cikin ƙarƙashin ƙasa suka zo ba kenan? Ya ci gaba da haka har sai da ya je nisan kilomita 1 a ƙasa. Har yanzu bai ga komai ba, ya fito daga cikin ramin ya nufi yamma. Bayan ‘yar tafiya ya tsaya ya ƙara yin wata haƙar, nan ma bai ga komai ba. Ya duba wajaje har kusan biyar, amma har yanzu bai ga komai ba. Ta kan wannan hanyar garin Abd ya ƙara girma a kurkukun da ta wuce. Kuma tabbas ya karɓi saƙo cewa garin ya cinye rundunar ma'abota izza da matattu da aljanun dabbobi. Bayan duk wani lissafi da Abdin ya yi, ya samu nutsuwa cewa rundunar da garin ya ci a ƙarƙashin ƙasa suke. To amma yanzu kuma ya duba bai ga komai ba. Yawan rundunar ya wuce a ce sai bayan ya kirawo garin suka zo. Runduna ce wadda ta daɗe a ajiye a shirye kuma tana jira. Bayan ɗan tunani ya ƙara ɗaukan hanya ya danna kai cikin daji. Ya nemi guri ya ƙara haƙawa amma a banza. A ƙarshe dai dole ya haƙura. Tuni rana ta doshi faɗuwa a lokacin, ga shi bai kira garin Abd ba har lokaci ya ƙure masa. Yanzu ba ma lallai ya samu tawagar Juwaira ba. Ya ɗauko taswira daga jakar tsafinsa ya duba. Idan dai tawagar ba su canza hanya ba, to ta yamma da inda yake a daidai yanzu ta nan za su bi. A wajen dare zai yi musu tunda dai tuni rana ta faɗi kuma dole za su fake su nemi gurin da za su kwana. Ya juya ya canza hanya. Bayan tafiyar kimanin awa guda ya ji haniniyar doki. Ya ƙarasa bayan tsaunin da yake jin takun dawakan. A nan ya hangi ƙaramar tawaga ta mutum 9. Akwai keken doki cike da mutane a bayan tawagar, akwai kuma wani mutum guda a cikin mahayan yana sanye da silke da ya rufe ƙirjinsa da kuma farin ƙyalle da ya rufe fuskarsa da shi. Abdin ya yi dariya ga dukkan alamu ƙaddararsa da take da wannan mutane. Ya fito fili ya tsaya inda za su gan shi. Ba jimawa tawagar ta ƙaraso. Kai, ka kauce daga hanya, Daniyani ya daka masa tsawa. Abdin ya ɗaga masa hannu cikin saranda. Idan gari kuka nufa zan biya ku tafi da ni. Daniyani ya yamutse fuska. Me zai kawo mutum tsakiyar dokar daji shi kaɗai a irin wannan lokaci? Dattijo ya ɗan tura yanayin izzarsa ya duba jikin Abdin. Take ya haɗe gira. Mutum mai yawan izza kamar Abdin baya buƙatar a raka shi gari. Abdin ya yi murmushi. Da ‘yar ƙwarewata, na tabbatar zan yi muku amfani a kan hanya. Daniyani ya kalle shi cikin zargi. Anya ma Abdin ba arnan daji ba ne ba ko aka turo shi domin ya yi masa leƙen asiri? Abdin ya fuskanci kallon da suke yi masa, saboda haka ya matsa gefe ya ba su hanya. Idan ba ku amince ba, ba zan takura ba. Juwaira ta ɗan ɗaga hannu, Daniyanu ya matsa kusa da ita, ya ɗan ranƙwafa yadda za ta samu ta yi masa raɗa. Dattijon ya ɗan yi jim yana sauraron ta kafin da ya juyo wajen Abdin. Za ka biyo mu, amma a ƙasa. Abdin ya gyaɗa kai cikin amincewa. Har sun juya za su tafi, Abdin ya ji murya daga cikin keken dokin. Waye ya baki izini? Muryar Laruri ce take yi wa Juwaira kashedi. Juwaira ta juya ta harari keken dokin, sannan ba ma tare da cewa komai ba, ta saki linzamin dokin ta ɗau hanya. Daniyanu da sauran tawaga suka bi bayanta. Su ma dawakan da ke jan keken dokin suka bi su a baya. Ya sunanka? Daniyanu ya tambayi Abdin bayan sun ɗan yi tafiya. Ga dukkan alamu duk cikinsu babu wanda yake da lokacin kula Laruri. Abdin ya buɗe baki zai yi magana, amma a lokacin ya ji dawakan tawagar gaba ɗaya sun yi muguwar haniniya sun cake kamar sun daki wani bango ɓoyayye. Dole tafiyar ta tsaya cak. Na ce waye ya baki izini? Inji Laruri. Har yanzu bata leƙo ba balle Abdin ya ganta.
Shin me baiwar da ke ɗaure a cikin ankwa za ta iya yi? Abdin ya ja numfashi a hankali. A lissafinsa ya yi tunanin ya bi tawagar domin ya ga inda Laruri take ƙoƙarin kai su. Yin hakan zai taimake shi wajen sanin hukuncin da zai ɗauka a kan baiwar a kurkukun lokaci ta gaba. To amma ga dukkan alamu abin zai yi wuya. Ta hanyar amfani da izza, Laruri ta tsayar da dawakan baki ɗaya. Bai sani ba ko hakan yana da alaƙa da fasahar taɓi da matar take da shi ko kuma wata fasaha ce ta daban. To amma dai hanya ɗaya kacal da zai bi tawagar shi ne ya kawar da ita. Sai dai kuma idan ya kawar da ita, babu amfanin bin tawagar, tunda dai su ma yana ji a jikinsa ba su san ma inda baiwar za ta kai su ba. Ya ji muryarta a kunnensa. Ko ma waye kai, zan baka shawara guda ɗaya. Ka juya ka koma inda ka fito, idan ba haka ba. Ta yi murmushi kaɗan ba tare da ta ƙarasa ba. Abdin ya juya wajen keken doki inda muryar take tasowa. A halin yanzu baiwar ta ɗan leƙo da kanta tana kallonsa, bai sani ba ko har yanzu da ankwa a jikinta ko kuma ta kwance. Kawai saboda ya ce zai bi mu shine za ki fara surutu? Me matsala idan ya bi mu zuwa Shuren? Sai dai idan akwai wani abin da kike ɓoyewa. Saboda haushi, Juwaira ba ta ma canza murya ba, kana jin sautin za ka san cewa mace ce, saɓanin yadda a da take yin amfani da izza ta yi muryar maza a kowane lokaci da za ta yi magana. Laruri kawai murmushi ta yi amma ba ta ce komai ba. Idanunta suna kan Abdin tana jiran amsarsa. Abdin ya kalli agogon hannunsa, tuni lokacin kiran garin Abdu ya wuce. A hakan nan da yake ba tare da taimakon garin ba, ba shi da ƙarfin kashe Laruri cikin sauƙi. Daɗin daɗawa kashe tan ba ma shi da ma'ana a yanzu. Ya ɗaga hannu sama cikin saranda. Ni ba baƙon zafi ba ne. Ku yi tafiyar ku, zan samu wata tawagar. Ya juya ya nufi bayan tsaunin. Ba su motsa ba sai da suka ga ya kule. Juwaira ta cije haƙora tana hararar keken doki. Amma ta san babu abin da za ta iya a yanzu. Inda a ce akwai hanyar guduwa da ba ta kai ga haka ba. Ta hanyar amfani da tambarin da ke jikinsu, Laruri za ta iya kawar da su ta hanyar tafa hannu kaɗai. Ba za su iya yin nasara a kanta ba ba tare da wani ya rasa ransa ba. Wani abu da Juwaira ba ta shirya karɓa ba a yanzu. Duk da cewa Gimbiyar ta san idan aka ci gaba da tafiya a hakan na yadda suke, to dole akwai lokacin da hakan sai ta faru. To amma tana tunanin idan ta ba wa abun ɗan lokaci, wata damar da wadda ba ta yi tsammani ba za ta bayyana kanta. Hakan bai hana Gimbiyar yin shiri a ɓoye ba. Idan a yanzun nan ta ga yanayi ya canza, tana da yaƙinin kawar da baiwar, ko da kuwa za ta rasa mutanenta a dalilin yin hakan. Shi ma Abdin jira ya yi a can bayan wani tsauni sai da suka yi nisa sannan ya fito ya ɗauki hanya. Duk da ba zai iya kiran garin Abd a yanzu ba, akwai abubuwan da zai iya yi a wannan karon da yawa. Na farko, zuwa garin Nanila da garin Wuran domin ganin adadin mutanen da suka mutu a dalilin abin da ya faru a kurkukun da ta wuce. A ƙiyasinsa ba za su haura mutum 50 zuwa 100 ba, adadi mara yawa. To amma hakan bai saka ya ji sauƙi a cikin abin ba. Kwana 10 Abdin ya ɗauka yana tafiya shi kaɗai a dokar daji kafin ya iso garin Nanila. A wancan lokaci da suka zo garin sun yi amfani da izza sun kuma isa cikin garin a ɗan ƙanƙanin lokaci. A yanzu Abdin ba shi da dalilin yin sauri, saboda haka ya taho a hankali. Wani lokaci har zama yake yi ya ɗan huta ya kuma kalli namun dawa suna farauta. A lokuta da dama yakan tsaya ya yi haƙa ko zai ga waccan runduna, to amma a banza. Daga ƙarshe ya yanke shawara ko dai runduna ba ta ƙarƙashin ƙasa, wanda abin mamaki ne sosai, ko kuma dai akwai wata fasaha da suke amfani da ita wadda ta fi ƙarfin idanunsa. Ya yi ajiyar zuciya ya ajiye zancen runduna a gefe. Daga nesa ya kula cewa akwai canji a ƙofar garin Nanila. Babu masu gadi Kuma babu 'yan kasuwa da ke shige da fice a garin. Ƙofar garin a buɗe take an haye, yana kuma iya hango mutane a ciki. Ya ƙarasa ƙofa a hankali, a daidai lokacin suka yi kicibis da wani saurayi wankan tarwaɗa yana goye da wata mace. To a nan za mu dasa wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisa.